Nabawiyya, in an ce sunna, abinda ake nufi da ita ba wani abu bane, tana nufin tariqatun nabi sallallahu alaihi wasallam fi tatbiqil Qur'an, wato hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bi wajen amfani da Qur'ani ko aiki da Qur'ani ko applying Qur'ani a rayuwarsa. Fi waqi'il hayati shine a cikin rayuwarsa. Ma'ana kenan dai sunna a wurinsa a matsayin maɓuɓɓuga da za a ɗauko addini a cikinta babu, sai dai a ce iya abin da aka ruwaito ko aka samo a aikace cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da Alƙur'ani a rayuwarsa, to nan ita ce sunna. Ma'ana iya ayyukansa kaɗai su ne sunna. Shi yasa ya yi watsi da duk abin da za a ruwaito na ƙauli a ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kaza, ko wani abu a ce an ruwaito an aikata a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa aqarrahu, bai yi musu ba. To duk wannan a wurinsa baya ɗaukarsa a matsayin masdar na tashri'i inda za a ɗauko shari'a. Abu na biyu, cewa wannan concept ɗin da ya zo da shi, wannan tunanin, wannan fahimtar ta me ake nufi da sunna, shi ya kawo ta, ba a gun malamai ya ɗauko ta ba. Domin malamai a musulunci dangane da bayanin me ake nufi da sunna sunfinsu uku ne ko huɗu dangane da me ake nufi da sunna, kuma ina jin dukkan ku kowa zai iya bayani. Yanzu a wannan majalisin in aka ce ka kawo me ake nufi da sunna a gun malaman hadithi, ina jin kowa zai faɗa. Ka kawo me ake nufi da sunna a wurin malaman usulul fiqh, me ake nufi da sunna a wurin malaman fiqh, me ake nufi da sunna a wurin malaman aqida, kowa zai sani ai ko? Ya kuka dimu? Kowa ya sani. In an ce sunna a wurin malaman hadithi, su ne maganganu da ayyuka da kuma abin da aka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai musa ba, da abin da aka ruwaito na siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta halitta da kuma na ɗabi'a, da kuma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sirarsa gaba ɗaya, da bayanin tarihinsa, yaƙoƙin da ya yi, mu'amalolin da ya yi da mutane, duk ana ɗaukar sunna a cikin wannan. A gun malaman hadithi wannan shine sunna. A gun malaman usulul fiqh su kuma tunda suna magana ne akan kafa hujja, sai suka tsaya akan ƙauli da fi'ili da taƙriri. Bambancin su kenan da malaman hadisi. In an ce meye sunna, sai su ce ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn, shikenan sai su tsaya haka. Wannan shine malaman usulul fiqh. Malaman fiqh su kuma in sun ce sunna shine ma laysa bi fardi, duk abin da ba farilla ba. Ko sai a ce kamar da ake cewa farillan alwala guda bakwai ne, sai kuma a ce sunnonin alwala. To kun ga sunna a nan ana nufin abin da ba farilla ba, ba ana nufin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane wannan? Su kuma malaman aqida an ce sunna shine duk abin da ba bid'a ba, duk abin da ba bid'a ba. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya aikata ta ɓangaren ibada da abin da ba ibada ba, duk ana kiransa mene? Sunna. Yawwa, abin da ba bid'a ba. Yanzu kun riƙe, ina jin na tuna mana. To kun ga shi wannan mutumin ya zo ya ce abin da ake nufi da sunna shine iya yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aiki da Alƙur'ani. Ma'ana ka duba Alƙur'ani, duk inda Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kayi kaza ko muminai ku yi kaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata wannan, sai aka ce mana an ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikata kaza wanda aka ce masa a Qur'ani, to iya wannan shine sunna, sai wanda aka ce masa a Qur'ani. Kun ga ashe wani abu da ya taso daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da An umarce shi ne a Ƙur'ani ba, to ba sunna ba ce. To wannan fahimtar shi kaɗai ya zo da ita wannan mutum. Kun ga ko ai ba abun a karɓe shi ba ne, ai ana ganewa. A taƙaice nake faɗi saboda na san duk mun faɗi wannan a baya, amma zai tuna mana. Abu na uku, cewa Ƙur'ani shi kaɗai shine masdari na tashri'i, ma'ana source ɗin da za a dogara da shi wajen ɗaukar hukunci Ƙur'ani ne kawai. Wasunnatu bayanun lahu faqat, ita sunna kawai bayani ne na Alƙur'ani. In an ce bayani nan ana nufin ba lallai zama bayanin baki ba, explanation, practical explanation, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a aikace daga cikin abin da aka ce yayi a cikin Alƙur'ani. Kun ga idan mutum ya ɗauki wannan, ashe kenan ba zai kafa maka hujja da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Sahihul Bukhari da Muslim da Abu Dawud, Sunan na Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, Sunan Darimi, Muwatta Imam Malik, Musnad na Imam Ahmad da sauran manyan littattafai, duk ba zai kafa ma hujja da su ba. Ana fahimtar wannan? To wannan kuwa in aka tafi ga wannan ya rusa duk abin da malami suka tafi a kansa na wato cewa sunna masdari ne, source ne, maɓuɓɓuga ce da ake ciro hukunce-hukunce da aƙidu da komai da komai na musulunci. Ma'ana sunna tare da Alƙur'ani su ne maɓuɓɓuga da duk abin da ake so a ɗauko na ibada, na halal da haram, na mu'amala, ɗabi'u, yi na yi, bari na bari, shine umarni da hani. Duk a ina ke samo su? Daga Ƙur'ani da kuma hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in ka tafi zuwa ga wannan ma'anar da shi wannan mutumin yake faɗi, zai zama kenan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana abu kaza kar a yi, in har ba aya bace a cikin Alƙur'ani ta faɗi wannan, to zai zama ba za a ɗauke shi ba. Wannan ya rusa hadisai ko bai rusa hadisai ba? Kun ga ashe ya dace a tsaya a tattauna akan wannan tunanin, saboda muna magana ne akan masu inkarin sunna ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan? Abu na huɗu daga cikin wannan shine ra'ayoyin wannan mutumin a dunkule. In muna magana akan concept na sunna, akwai wasu matsalolin za su zo nan gaba insha Allah. Ina so za mu gama da wannan yau, kuma za mu shiga matsalarsa ta biyu, wanda dukkaninsu su ne ginshiƙan abin da ya gina littafinsa na Ishkaliyatu Ta'amuli ma'a Sunnatin Nabawiyya. An gane? Yawwa. Na farko menene maganar ita kanta sunna din, me ake nufi? To a kansa muke. To in ka dubi wannan, ya fito da waɗannan abubuwa sabi guda huɗu wanda su ne a dunkule wato a sakamakon ra'ayoyin nasa ko binciken da ya ce ya yi. Mun riƙe waɗannan a insha Allah. Na farko akan maganar meye sunna ɗin, ya ce shine aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na umarnin da aka bashi a Qur'ani, ita kenan sunna. Na biyu ya ce wannan sunna ta abin nan littattafai ko maganganu na sunna ba masdari ba ne na tashri'i, ba shine abin da za a dogara da shi ba. Sannan ya ambaci cewa wannan hali da ake ciki na abin da ya shafi ƙungiyoyin musulmi da suka samu rarrabuwar musulmi zuwa ƙungiya-ƙungiya, wai dubbin hadithai ne ya sa aka rabu. Kuna gane wannan? To shi ma ya faɗi wannan abu. Allah da ya kyauta. Shi ne har yake cewa sunna in muka ɗauke ta da wannan fahimtar, wai zai fidda mu min al-ma'zaq alladhi tawarratat fihi al-firaq al-mukhtalifa. Wannan zai fidda mu in muka fahimci cewa ma'anar sunna ita ce kawai aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da Alqur'ani. To.
To in muka bi wannan, wai zai mana maganin abin da ƙungiyoyin addini na musulunci suka shiga cikinsa na rarrabuwa, sai ya ɗauko mu kawai sai ya dawo da mu gun Ƙur'ani. To wannan wai shi zai haɗa kanmu. Ana Allah sa kuna gane ba. Har yake cewa wa bidhalika yastati'u kullu muslimin an yattabi'a sunnatar rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi alkiram. Wa in muka yi watsi da waɗancan rubuce-rubuce, muka zo muka bi iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na aiki da ayoyin Alƙur'ani, to ya isa ya sanya mu mu wato dawo mu bi Alƙur'ani haƙiƙanin biyayya. Wannan fa duk shubuharsa ce, ba ku gane ba zancen daidai nake faɗa ba. Abin da yake daidai saɓanin wannan maganar ne. Sannan abu na huɗu, cewa ya yi watsi da wannan tunani da malamai, haka fa ya faɗa, malamai na usulul fiqh da malaman hadisi da suka zo suka kawo wancan definition ɗin ko ta'rifin cewa as-sunnatu ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw wasfin khalqiyyin aw khulqi. Bin wannan ra'ayin zai sanya mu mu bi ƙungiyoyi daban-daban, mu bi ƙungiyoyi, mu rabu da Ƙur'ani, mu rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai maimakon ya zama mun bi koyarwar Annabi guda ɗaya, sai mu rarraba mu bi ƙungiyoyi daban-daban. Ka iya cewa wannan ƙarin bayani ne na wancan da ya gabata. A dunkule dai kun ga yana nufin bin hadisai shine sababin rabuwar kai. Kun yarda da wannan zancen? Wannan mummunar barna ce, mummunar barna ba ta da iyaka ma, ruguza musulunci ne baki ɗayansa. To kuma malami ne, ga littafinsa da Larabci, kuma ƙila wani zai iya shiga wani shagon ya karanta. Me dalilin dama da muke nacewa a faɗakar da mutane akan ka san a wurin wa za ka ɗauki addini? Dole ka sani, ba kowane malami kawai don ya iya Larabci ko ya iya Turanci ko ya iya kawo misalai, zancensa yana kama hankali da logic, kawai sai ka bi shi. A'a, musulunci ba logic ba ne, wahayi ne daga Allah, bin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma bai yi watsi da logic ba. Bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Ƙur'ani da hadisai bai yi watsi da logic ba. Babu wani abu na asalin musulunci da ya saba wa hankali. Wannan ina jin dai mun yi zance a kansa a wani lokaci. To Malam Mustapha Bashir At-Tarabulusi da yake wa wannan mutumi raddi yake cewa in mutum ya lura da waɗannan points guda huɗu, abubuwa guda huɗu da su ne sakamakon binciken wannan mutumi, ya ce zai ga cewa ba zai yiwu kwata-kwata a yi aiki da hadisan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Misali yake cewa mun sani cewa dukkan musulmi sun san cewa ita sunna bayani ne na Alkur'ani, amma shi Al'alwani abin da yake so ya ɗora mutane a kai shine in an bi ra'ayinsa lallai abin da za a kai gare shi shine za a ruguje wannan magana ta cewa a yi aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abin da yake faɗa shine hadisai sun saba wa ƙur'ani, hadisai sun saba wa Alƙur'ani. To kuma wannan ra'ayi yana cikin abu na gaba da za mu zo mu tattauna a kansa, musamman wani ƙirƙirarren hadisi da suka fito da shi cewa in ka ji hadisi, zan zo dai mu magana akan wannan, wai ka auna shi da Alƙur'ani, in ya yi daidai ka yi aiki da shi, in ya saba ka yi watsi da shi. Wani hadisin ƙarya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi, amma za mu zo shi ma akwai bayani a kansa, saboda mutumin ya dogara da shi ya kuma fitar da hukunce-hukunce. Shi yasa abin zai baka mamaki, kuma ya nuna maka gaskiyar abin da malaman sunna suke ambatawa Dalilin da yasa ake kiran 'yan bid'a ahlul ahwa'i. Zaka ga mai bid'a shine fa zai ce hadithan nan da kuke ruwaitowa, ai da wani a wuri kaza, wanda har zai sa su soki sahabi saboda ya saba wa abin da su suke so, abin da wannan hadisin yake nunawa, har sahabi za su iya suka. Sannan za su ce wannan hadisi ai bai inganta ba, ƙarya ne. Amma kuma in suka samu hadisin da ya dace da son zuciyarsu, sai su ɗauko shi koda na ƙaryan ne, sai su kafa hujja da shi. Ya tabbata su ne ahlul ahwa'i ko bai tabbata ba? To haka suke. Allah kyauta. Wannan wahami ne, Malam Mustapha yake cewa wannan wahami ne da shi wannan mutumin ya jefa kansa. Yace yanzu misali, al'amru bis salati, umarni da yin sallah, wanda kullum muna ba da wannan misali, waz zaka, warada mujmalan fil Qur'an, ya zo a dunkule ne a cikin Alqur'ani, umarnin sallah ko cewa a yi sallah, ko adadin ba a faɗa ba, guda biyar ɗin nan da muke yi a cikin Alƙur'ani. Ina jin muku manta bayan mun sha nana ta wannan. Babu wanda ya isa ya kawo wata aya ta Alƙur'ani da ta faɗi sallar azahar da la'asar da magariba da isha nassi, ba tawili ba. Haka nan lokutan sallah akwai isharori, wa aqimis salata ko idza menene, wa aqimis sala liduluki shamsi. Yawa shi nake so in liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Kaga wannan akwai isharori wanda malamai suka yi istinbati. Duluki shamsi ma'ana gotawar rana daga tsakiya, ko Qur'an al-fajr, duk dai aka baɗi cewa wannan ana nufin sallar asuba. Amma ka ɗauko sunan sallar asuba da sallar azahar da la'asar da isha, ɗauki ƙyale ma sunan da maganar lokacin, ka ɗauko maganar adadin raka'o'i. Akwai? Babu adadin raka'o'i a cikin Alƙur'ani cewa asuba raka'a biyu, azahar, la'asar, isha raka'a hurhudu, magariba raka'a uku. Babu shi a cikin Alƙur'ani. Ko akwai? Daka in mutum ya ce ba zai aiki da komai ba sai abin da ke cikin Alƙur'ani, to zai daina sallah. Wannan sallah dai da muke yi, zai daina kiran sallah, zai daina tada iqama, don duk babu a Ƙur'ani. Zai daina kallon alƙibla, to akwai kallon alƙibla. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, Allah ya gaya wa manzon Allah wannan. Kun ga akwai magana alƙibla. To amma ina karatun Fatiha da karatun sura? Akwai ruku'u, akwai sujada, duk akwai a Qur'ani. Sai me? Zaman tahiya akwai a Qur'ani? Salatin Annabi ma sallallahu alaihi wasallam babu a Qur'ani. Na a cikin sallah nake nufi, a cikin sallah. Amma akwai inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, amran am. Amma a cikin sallah akwai? Ba sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, shi ita ma babu. Don haka duk wanda ya ce ba zai bi hadisai ba, ma'anarsa ba zai sallah irin ta musulmi ba. Kun ga ko bala'i ya kare a nan wuri. Ka ɗauko maganar zakka, Allah maɗauki faɗa yi wa aqimu sala wa atu zakka. Shi kenan abin da aka faɗa dangane da zakka, kalmar ce. A me da me ake fidda zakka? Akwai ta abin da ya shafi kayan amfanin gona, wa atu haqqahu yawma hasadihi, akwai a cikin Alkur'ani. Amma in ya kai kima nawa? In ka bi zahirin Alkur'ani baka hada da hadisai ba, to duk manomi sai ya fidda zakka ko kwano ɗaya ya noma. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba zancen abu nisabi sai ya kai kaza sannan a yi. Haka barnar da take cikin wannan tunanin na a ajiye hadisai abu iya Ƙur'ani, kai sai ka riƙa tsammanin masu faɗin haka suna girmama Alƙur'ani.
Alhali ko babu masu wulaƙanta Alƙur'ani irinsu, domin Ƙur'ani shi ya ce mu bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abin da ya zo mana da shi. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wa ma atakumur rasulu, an yi amfani da ata saboda dama a siyaƙin maganar ganima ne, abin da manzo ya zo muku da shi, ya zo muku da shi sawa'un ababin ganimar da kuma umarni. Shi ya sa ya ce wa ma nahakum anhu, wa ma nahakum, abin da ya hana ku kuma ku hannu. Don haka duk inda ka ga umarni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai zo kai kaza. Yanzu kun taɓa jin wani sahabi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zo kai kaza, sai ya ce ya Rasulullah, Allah ne ma wahayi ko kuwa ra'ayinka ne? Sahabbai suna yi wannan. Akwai matsaloli na ijtihadi a babin yaƙi, an yi wannan yawwa da ya ce a tsaya a nan, kuma a basirarsu suka ga a harkar yaƙi akwai matsala, da suka ba da shawara kuma sai yadda ya ce wannan ba wahayi aka yi masa. To amma iya wannan ya fitar, abin da ba wannan ba in ya ce ku yi, to kawai ku je ku aikata. In aka yi shuru ba a gyara masa ba, to ya tabbata haka Allah yake so a yi. Amma in ya zama ya faɗi abin da ba hakan Allah yake nufi ba, to ba zai bar duniya ba sai Allah ya yi masa wahayi cewa a gyara wuri kaza. Shi yasa akwai wata magana da kullum a darussan nan nake faɗa cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu a kansa bai cire shi ba, kuma ba a saukar masa da aya da ta ce an soke kaza ba, to har kiyama ta tashi ba wanda ya isa ya canza shi. Shine addini kuma shine wahayi ne daga Allah. Wannan yana tabbatar mana zancen cewa sunna ita ma wahayi ce. Sautin nan kuna jin daidai yake haka? Ya yi ƙara da yawa ko? Ko kuna fahimta? Duk kuna ji? Yawwa, tayyib. Wannan zancen yadda ake sallah ke da kuma nau'o'in dukiyar da ake fidda zakka. Ai a cikin karatun da muke a wannan kwanakin a littafin Risala, muna babin zakka ko? Mun tattauna akan dukiyoyin da ake fitarwa zakka. Akwai zakka ta dukiya, dukiya kuma ko kuɗi, kuɗi zinare ko azurfa, ko kuma bank notes, su ne waɗannan kuɗi da muke amfani da su, duk akwai zakka a ciki. Sannan akwai urudu tijara, kayan da mutum yake kasuwanci cikinsu, duk abin da yake na sayarwa ne, to za ka da zakka a cikinsa in ya kai nisabi. Amma in na amfaninka ne na gida, to babu zakka. Duk mun tattauna wannan ai. To duk wannan a ina ka samu? A cikin sunna ne. In aka zo aka ce maka ba aiki da hadithan nan sai iya zahirin Qur'ani, to gaba ɗaya shi nan wannan abin da muke na musulunci fa gaba ɗaya sai an sake mana sabon darasi. Sai ka kira masu wannan irin ra'ayin kenan su ko masu koya wa mutane sabon addini yadda su suka fahimce shi, ba dai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Ana fahimta insha Allah. Mai sauri mu karasa wannan abubuwa da na sallah, na lokaci, da adadin raka'o'i, da kaifiyar yadda ake sallah, da abin da ya shafi zakka, qat'an sun auku ne da wahayi. Allah ne ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka za a yi. Id laysa lahu alaihi salam tahdidu adadi salawati al-mafruḍa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine mai iyakance mana adadin salloli ba. Ku duba lokacin da ya karbo a wajen mi'raji, ai kiransa aka yi aka rage, da 50 aka ce, har ya juyo kuma da ba shi da ikon in haka Allah ya ce masa ya zo ya cire ya rage, sai in Allah ya ba shi izini. Da aka kira shi aka ce a rage su su dawo 5, amma za a ba su ladan 50 ɗin, sai ya zama ƙarin falala ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duka daga ina ne? Daga Allah ne, wahayi ne Allah ya masa. Hakanan abin da ya shafi zakka, kamar da muka ambata cewa abu kaza ne ake fitar da wa, abu kaza ba a fitarwa, duka ba dama a same shi sai ta hanyar wahayi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka in an ji Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to haƙiƙa wannan daga Allah yake, ba son zuciya bane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yantiqu anil hawa, Allah ya gaya mana nassi. To amma shi yasa zaka ga su masu sukan hadithan ba za su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai su ce su soki Buhari, su soki masu riwaya, sai su soki sahabbai. Sai su ai sahabban ne suka yi ƙarya, ko masu riwayan ne suka yi ƙarya, ko Bukhari ne ya ƙarya, ko Muslim ne ya ƙarya. Cikin sauƙi za ka ji wannan mulhidan haka suke faɗi. Da kuma dama abin da ake so a kai gare shi shine kai da ka yarda da waɗannan littafai a sa maka kokonto, kai ma ka yi watsi da su. Domin daga an zagan maka sahabbai, an tsine musu, an ce maƙaryata ne, to shi kansa ƙur'anin za ka zo ka tambaye kanka, wai ƙur'ani ta ina ya zo mana ne? Ina ce ta hanyar sahabbai ya zo. A cikinmu nan akwai wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ƙur'ani ya danka masa shi bugagge, ce je ka aiki da shi? Su ne suka kawo. Duk inda musulunci ya je, sahabban nan ne suka kai shi. Haka suka je da jihadi, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar tafiye-tafiyensu, kuma su je su karanta Alƙur'ani. Zamanin Sayyidina Uthman aka samu kofi guda ɗaya aka aika duk ƙasashen musulmi da suka musulunta a wannan lokaci. Shikenan Ƙur'ani ya yaɗu. Kafin wani lokaci mahaddata sun yawaita, duk an haddace Alƙur'ani. Da haka kuma Allah ya kiyaye shi. Sannan wani abu ma, Alƙur'ani shi kansa riwaya ce. Riwaya ce ko ba riwaya ba? Riwaya ce. Me ma'anar riwaya? Duk wanda ka ji malami mai kira'o'i, su Hafsu, su Warshu, ko ai riwaya ce suka ji haka ake karanta wannan wurin. Wa ya gaya maka? Malami na wane, shi ma malaminsa wane, shi ma malaminsa wane, aka tafi har zuwa sahabi, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Qur'ani haka aiko, haka aka ruwaito shi. Don haka in ka ce zaka taɓa isnadin hadithai, to zaka taɓa hatta isnadin ayoyin Alƙur'ani. Shikenan ka ruguza sunna, ka ruguza Qur'ani, ka ruguza musulunci. Allah raba mu da jahilci. A bayan wannan abin da ya ambata na cewa bin hadithan nan shine sababin rarrabuwar kai na musulmi, wannan ita ma ƙarya ce, ƙarya ma sirfan. Karka yi wani da wuri wajen siffanta wannan zance da cewa ƙarya ne. Bin hadithai bai taɓa zama sababin mene, sababin rabuwar kai ba. In ka ga jama'a sun raba kansu, to sun ƙi bin abin da aka yi musu wahayi. Ko Allah maɗauki zai faɗa wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum mene albayyina. Sai da hujjoji suka zo sai aka rarraba. Me ake nufi illa min ba'di ma ja'atuhum albayyina? Sai da hujjoji suka zo, da hujjojin suka zo, ayoyi suka sauka, Qur'ani yana hannunsu, hadithan manzon Allah suna hannunsu, sai wasu suka bi, wasu suka ƙi bi. An gane? Amma kafin wannan in wani malami suke bi, to akan ra'ayinsa suke baki ɗaya. Amma wannan hujjar tana zuwa sai suka rabu, wasu suka bi, wasu kuma suka ƙi bi. To haka abin yake har yau. Akwai masu bi suna nan sun riƙe hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna aiki da su, waɗanda kuma suka ƙi bi su suka rarraba kan musulmi. Mu koma mu ɗauko tarihi da na san duk mun tattauna wannan da ku a can baya. Firka da za a kira ƙungiya, ba fikira ba, ba fikira ba, ƙungiya da ta ɓantare daga jikin al'ummar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar su. Ta farko wacce ce? A ce sun ja daga, sun kafurta sauran, sun rabu da sauran. Khawarijawa ne. Ta ɓangaren fikira an samu wasu afkar irin na Shi'a a zamanin Sayyidina Ali, waɗanda suka zo suka ce masa shi Allah ne, da kuma Abdullahi bin Saba, mabiyansa ne suka yi wancan dama da ya ƙirƙiro, shi ne farkon wanda ya fito da la'antar Abubakar da Umar, da kuma fikirar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar wasiyi a bayansa, shine Aliyu. Wannan shi ya fara. In fikira ce, ka iya cewa wannan fikirar ita ce farko, an gane? Amma ƙungiya sosai da za su ware su koma wani gari su kafirta saura, ƙungiyar da ta fara ɓantarewa ita ce Khawarijawa. Ana fahimtar abin insha Allah. To Khawarijawan nan a tarihance su ne awwalun shiqaqi anil as-sawad al-a'zam, su ne suka fara inshiqaqi daga as-sawad al-a'zam, da wato daga al'ummar musulmi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma menene sababin da ya sa suka rabu da sauran musulmi? Wannan wani babban raddi ne ga shi wannan mutumin da kuma sauran 'yan ƙur'aniyun waɗanda suke cewa aiki da hadisai shine ke raba kan mutane. Menene sababin rabuwar Khawarijawa da sauran al'ummar musulmi? Mas'alar tahkimi ko? Me mas'alar tahkim? Tahkim, kun ji tahkim? Ma'ana lokacin da aka samu rikici tsakanin Sayyidina Aliyu da Sayyidina Muawiya. Muawiya yana Sham, dama shine gwamna da Usman ya naɗa shi. Sayyidina Usman da ya mutu, waɗannan Khawarijawa, ko in ce masu tawaye, waɗanda suka fara zanga-zanga a duniya a tarihin musulunci ta farko, suka shiga gida suka yanka Sayyidina Uthman. Wanda suka fara yin wannan, bayan sun kashe shi, sai sahabbai suka yi ijima'i akan cewa, ko in ce mafi yawansu suka tafi ga cewa Sayyidina Aliyu dama shine zai zama khalifa, tunda dama shine wanda Sayyidina Umar lokacin rasuwarsa ya zo ya zaɓa su daidaita a tsakaninsu waye zai zama khalifa, mutum shida ɗin nan. Daga baya da shi da Uthman abin ya sike a kansu, kuma aka shawarci sahabbai aka gabatar da Uthman. Ai kun san wannan. Don haka ba a samu rikici ba, sai aka ce Sayyidina Aliyu shine zai zama bayan Uthman. Amma can Muawiya yana Sham a matsayin gwamna, sai ce su ba za su ba da goyon baya ga Aliyu ba, ba za su yarda da shi a matsayin khalifa ba har sai ya kama waɗanda suka kashe Usman da suka tattaro kuma suka zawo gindin Aliyu. Ya kama su, ga sunan muna ganin su, a kama su a yi musu hukunci, to za mu taho gaba ɗaya mu yi mu baya. Sai na Aliyu ya ce a'a, ba za a yi haka ba, ku zo mu haɗu mu zauna lafiya, in mun samu kwanciyar hankali za mu nemo su mu kama su mu yi musu hukunci. An samu saɓani ko ba a samu ba? Saɓanin ya kasa daidaituwa har ta kai ga yaƙi. To a lokacin Siffin, bayan an yi Jamal, wannan tsallakewa ne yawa, su waɗannan 'yan rikicin da suka zo suka kashe Uthman suka koma suna taimakawa Aliyu, da aka je sulhu a Basra, shine wanda ya haifar da yaƙin Jamal, da Aisha da Talha da Zubair suka tafi su yi sulhu tsakanin Aliyu da Muawiya. Sai aka yi bincike aka gano cewa waɗanda suka kashe Uthman ɗin nan suna nan tare da Aliyu, kuma an gano su ne da laifi. To sai aka yi tsaya akan cewa in gari ya waye za a yi musu hukunci, a kama su kuma a yi sulhu, jama'ar Muawiya su zo su haɗu da jama'ar Aliyu, shike nan a daidaita lamari. Cikin daren da suka ji labari, kun ga sharrin a riƙa leaking ɗin zance yana fita, da suka samu labari shine suka tada hautsini, suka rabu biyu. Wasu suka tafi ɓangaren Aliyu, sai suka kawo hari gefen Muawiya. Wasu suka tafi gefen Muawiya, sai suka kai hari gefen Aliyu. Mutanen Aliyu suka ce mutanen Muawiya sun kawo mana hari, mutanen Muawiya suka ce mutanen Aliyu sun kawo mana hari. Sai abu ya sake rikicewa, shine aka yi yaƙin Jamal da kuke ji ana cewa Jamal. Kun fahimci wannan? Kun ga sharrin makirci. To.
To da wannan abin ya wuce, kuma da mu tarihi kuma, sai aka zo Siffin. To da aka zo Siffin, mutanen Mu'awiya suka ɗaga ƙur'ani cewa a zo a yi hukunci da ƙur'ani. Shine sai aka ce a zo a kawo mutum biyu, wannan ya kawo wakili, wannan ya kawo wakili, za su zauna su tattauna, a yi sulhu, a daidaita. Kuna fahimta? Gefen Aliyu aka ɗauko Abu Musa al-Ash'ari, gefen Mu'awiya aka ɗauko Amr ibn al-As. To da aka yi wannan tattaunawa, sai aka samu wasu a cikin jama'ar da suke goyon bayan Aliyu, sai suka ce, wannan kuma wani irin abu ne? Yaya ana zancen a yi aiki da ƙur'ani, za ku zo ku sa mana mutum biyu? Sai suka ɗauko aya a ƙur'ani, inil hukumu illa lillah. Suka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Sai suka kafirta Aliyu saboda ya yarda mutum biyu sai sulhu, wai an bar hukuncin Allah an koma hukuncin mutum. Kuna fahimta? Wannan sai suka kafirta Muawiya, shi ma suka kafirta Amr ibn al-As, duk kowa suka kafirta sai iya su da wanda suka yi musu da'a. Sai har suka ware suka koma wani gari Nahrawan, suka koma can suka buya, abinan ake ce musu mutanen Haruriya, Harura, suka koma can suka fake. Duk wanda ya bi su shine nasu, wanda kuma ba su ba sun kafirta shi, dukkan sahabbai suka kafirta. Da Allah bari in tambaye ku, wani hadisi suka yi hujja da shi? Ko ba ku yi magana? Wanne hadisi suka yi hujja da shi suka kafirta sahabbai? Ba hadisi ba ne, rashin fahimtar su ne ga ayoyin Alkur'ani. Suka ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, sai ya zama wanda suka fara kafirtawa shine shugaban su fa, Sayyidina Ali, wanda suka yadda da shi. Wannan ya nuna maka ashe Qur'ani tilas ne sai ka fahimce shi akan fahimtar magabata, sannan ka zauna lafiya a musulunci. Kuna gane wannan zancen? Shi yasa lokaci wannan dai a taƙaice nake gaya mana, lokacin da yaƙin ya yaƙi, da suka koma wancan gari suka fake suka buya, an yi yaƙi da su, an ba sau ɗaya ba, yaƙoƙi da yawa. Daga cikin abin da ya faru, kun san ƙissar Abdullahi dan Abbas da Sayyidina Aliyu ya aike shi gun Khawarijawa, ya ce da Allah ya je ya tattauna da su ko za su yi reasoning. Da ya je ya same su, ya ce, ku kuwa ma za tanqimuna ala ibni ammi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, me dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi muku? Shine Sayyidina Ali. Me yayi muku har kuka kafirta shi? Sai suka ce yayi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, saboda maimakon ya ɗau ƙur'ani ya hukunci a yi sulhu da ƙur'ani, sai ya ce mutum biyu ne za su zauna su yi sulhu, wannan kuma kafirci ne. Wannan fa a fahimtar su. Shine sai Ibn Abbas ya ce, yanzu ku bari in tambaye ku, a cikin Alƙur'ani ashe ba ku karanta ba inda Allah ya ce wanda ya yi farauta in yana cikin ihrami to a samu adalai mutum biyu su yi hukunci, su gano ya kashe kaza, ya cancanci ya ba da fidiya kaza ko ya yanka kaza? An faɗi wannan ko ba a faɗo ba? Suka yi shiru. Ya karanto musu aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligal ka'bati. Kun gani? Dhawa adlin, kuma aka ce musu yahkumu. Ga ziga hukum, ga mai yin hukum, ga hukum kuma ba Allah ne ba. An fahimta? Waye mai yi? Adilani, mutum biyu adalai su zauna su hukunci.
To nan ma za ku ce wa man lam yahkum bima anzalallah, a ce waɗannan adalan guda biyu da za su yi akan farauta shikenan. Kuma Allah cikin hikimarsa sai ya amfani da lafazin wannan hakam ɗin, abin nan ko adlani, yahkumu, ga maganar hukum wanda a cikin fi'ilin mudari'in nan kuma an faɗi fa'ili, ya nuna mana me za su yi a aikin nasu. Adalai biyu me za su yi? Hukum za su yi. An gane? Sannan ya ce musu, shin ba ku karanta mane a cikin Alƙur'ani, idan an samu matsala tsakanin miji da mata, mai Allah ya ce? Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Mai Allah ya kira su? Ya kira su hakam. Me ma'anan hakam? Mai hukunci. A samo mutum ɗaya daga gidan amarya, ko in ce gidan mata, da kuma mutum ɗaya daga gidan miji, ‘yan uwansa su zo su tattauna, a yi hukunci wane ne da gaskiya, kuma a yi sulhu. Wannan hukunci ne ko ba hukunci ba? Kuna fahimtar wannan zancen? Take a lokacin nan, bayan kuma ya tambaye su wasu tambayoyin dangane da ya za ku maganar Aisha da sauransu. Mu takaita zancen tunda ba shine ainihin zancen mu, kuma mun sha yin sa a tattaunawar mu a Minhajis Sunna da sauransu. A lokacin nan kusan rabinsu suka tuba saboda kawai wannan engagement din akan aya biyu da Abdullahi bin Abbas ya musu, ya fahimtar da su ma'anar Alƙur'ani. Ashe su ne ba su gane Alƙur'anin ba, suka je suka kafarta mutane da kawai kallon wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Suka yi amfani da ita suka kafirta manya-manyan bayin Allah. To haka jahilci yake. Duk mutumin da zai ɗauki Ƙur'ani bai san fassararsa yadda malamai suka fassara ba, to haka nan zai je ya ɗora hukunci marar kyau akan mutane. Kuna ganewa? To yanzu dan Allah, Taha Jabir Al'alwani da ya ce hadisai ne suka jawo rarrabuwar al'umma, yanzu wannan misalin ba shine farkon rarrabuwar al'umma ba? Dan Allah, riwayar Abu Huraira ko riwayar Abdullahi bin Umar ko wacce riwaya, wannan hadisi ne ya jawo wannan saɓanin? Ai ba hadisi ba ne. Don haka wannan magana ce ta ƙarya. Yawwa, bin hadisai bai taɓa zama sababin rarrabuwar al'umma ba. Ana gane wannan? Ƙarin misali, a riwayoyi da suka zo akan bayanin tarihin rarrabuwar mutane zuwa mazhabobi da ƙungiyoyi sun tabbatar da cewa haƙiƙanin abin da ya jawo rarrabuwar al'ummar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shine al'ahwa, bin son zuciya. Kun ga dai ƙuru-ƙuru wannan son zuciya ne ya jawo wannan mutanen suka yi hukunci akan sahabbai da kafirci. Son zuciya shi ya jawo Abdullahi bin Saba da ya da'awar ya musulunta ya fara ƙirƙirar wasu abubuwa da tunanin cewa zai taimaka wa Aliyu, har ya jawo aka fara tunanin akwai wani abu wai manzan Allah sallallahu ya bar wasiya cewa a bayansa daga cikin Ahlul Baiti za a samu shugaba, kuma shugaban shine Aliyu. Manzan Allah sallallahu bai taɓa wannan umarnin ba, amma Abdullahi bin Saba shi ya fara zuwa da tunanin, har maganar raja'a duk shi ya fara zuwa da ita, ba a taɓa jinta ba sai a gunsa. Kamar da Sa'ad bin Abdullahi al-Qummi daga cikin malaman Shi'a wanda ya rasu 381, wanda ke da littafin abin nan al-I'tiqadat wal Firaq, ya kawo wannan maganar. Hakanan Annubakhti shi ma a cikin littafin Firaq Shi'a, duk suka kawo cewa Ibn Saba ɗin nan shine farkon wanda ya kawo wannan fitintunu. To yanzu dan Allah, wannan hadisi aka yi amfani da shi aka raba kan mutane a nan? Son zuciya ce. Ana ganewa? Ku zo kuma mu bi mu gani daga cikin abin da zai nuna, ka je ka bi littattafan Shi'a da fassarorin da suke wa ayoyin Alkur'ani. Kuskure ko in ce son zuciya na kowace ƙungiya Daga cikin ƙungiyoyin nan da suka ɓantare shine ke sanya su karanta Alƙur'anin su ba shi fassarar da ta dace da ƙungiyarsu. To wannan kuma shine ake nufi da bin me al'ahwa. Da dukkanmu wajen fassarar ayoyi mun bi hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma fahimtar sahabbai, to da muna tare da su, ai da yanzu da ba a rabu ba. Mu ji misali yanzu, in ka duba ayoyi, wasu daga cikin ayoyin da malaman Shi'a suka fassara, da sauri za mu kun nuna lokaci yayi ko, suna cewa as-siratul mustaqim da ke cikin Alqur'ani, ihdinas siratal mustaqim a suratul Fatiha, kamar yadda Alƙummi ya ruwaito a cikin tafsirinsa na Shi'a, a faɗin Allah maɗaukaki ihdinas siratal mustaqim, sai ya ce ma'anahu as-siratal mustaqim ma'anarsa Amirul Muminin Ali bin Abi Talib shine as-siratal mustaqim. To dan Allah, wannan hadisi aka yi amfani da shi aka kafa hujja har wasu suka ƙibi aka rabu. Su suka raba kansu daga sauran al'umma ta wannan son zuciyar da suka fassara Alƙur'ani da shi. Don hakan in ana son tsira, ba za a bar mutane da iya Ƙur'ani kowa je ba shi fassararsa ba. A'a, a tattaro a ga fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa waɗannan ayoyi a inda aka samu, inda ba a samu ba a bi ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka da sauran malaman musulunci da suka tsaya akan hanya. Haka nan faɗin Allah maɗauki da ya ce marajal bahraini, Alƙummi ya ce bahraini shine Ali wa Fatima, su ne bahraini. Kuma da ya ce faɗin Allah da ya ce ya khuruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, sai suka ce al-lu'lu'u wal marjan shine al-Hasan wal Husain. To da Allah, wannan shi ma hadisi ne? Son zuciya aka fassara Alƙur'ani da shi, kuma sai aka ce wannan ita ce gaskiya, aka rabu da gaskiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbai akai, sai aka rabu. Kun ga ashe sababin rabuwa son zuciya ne, ba bin hadisai ba. Kun yarda da wannan zancen ko da matsala? Haka nan ƙaulun faɗin Allah maɗauki da ya ce wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun, suratul Qalam. Qalu, sai in Shi'a suka ce yud'auna ila wilayati Aliyin fi dunya, wai mutane a duniya ana kiransu su zo su yarda da shugabancin Aliyu, sun ƙi. A cikin tafsirin Kummi, gashi na wannan a shafi juzu'i na 2, shafi na 344 ya faɗi wannan. Ai kun san tafsirin Kummi, a darasin Minhajus Sunna mun sha zuwa da shi nan ko a cikin karatunmu, kuma mun karanta abubuwa da yawa a ciki. Don haka wa kullul firaq allati shaqqat an as-sawad al-a'zam, duk firƙoƙin da suka rabu da ahlus sunna, ahlus sunna ana nufin musulmi waɗanda ba su kauce daga karantarwar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, su ne masu tsohon musulunci, ba su zo da wani abu sabo ba. To duk ƙungiyoyin da suka rabu su ne suka yi wa Ƙur'ani wata fassara da ta saba wa ta musulmin farko, suka zo suka ƙirƙiri wani addini daban, suka ɓantare daga sauran musulmi. Da haka in ana son haɗin kai, ina za a dawo? A dawo Ƙur'ani, a fahimtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimtar sahabbai. An gane? To a nan ne za a yi, za ka ga cewa an haɗa kai. Wannan misali kuma, ko in ce wannan magana tana da misali a cikin rayuwar malaman musulunci. In kana karanta sira ko tarihin rayuwar malaman ahlus sunna a ko'ina a duniya, za ka ga in ka je kowanne gari, inda an ce wannan shine malamin ahlus sunna a gari, to za ka ga ra'ayinsu iri ɗaya ne da wanda yake wata ƙasar, ko ba su taɓa haɗuwa ba. In ka je Iraki ka tambayi malami, ka je Sham, ka je abin nan Yaman, ka dawo Misira, wannan tsofaffin garuruwan musulunci kenan, duk inda malamai suke, in dai ahlus sunna ne, za ka ga ra'ayinsu ɗaya. Yanzu ka je ka karanta littafan mutane irin su Ibnu Hazmi da Ibnu Abdulbar, malamai ne da aka yi su na ahlus sunna a ƙasar Andalus a Spain.
Har suka rasu ba su samu damar yin haji ba, don haka ba su zo Maka ba, ba su zo Madina ba, amma manyan malamai ne. Ta ina suka gano addini? Ta bin Ƙur'ani da hadithai bisa fahimtar manyan littafan nan da aka ruwaito maganganun sahabbai da tabi'ai a cikinsu. Duk wanda zai bi wannan, za ku ga ra'ayinmu duk zai koma iri ɗaya. Sai ka ga an suna magana, kamar yanzu Ibnu Abdulbar bai taɓa zuwa Madina ba, ballantana ya haɗu da jikokin Imam Maliku ko ya ga littafai ko makamancin wannan. Amma mazhabar Malikiya ita ce a Andalus. Kuma a ƙarƙashin abin da ya samu ɗin nan har ya sharhin Muwaɗɗa, manya-manyan sharhi iri biyu, da al-Istidhkar da kuma at-Tamhid, duk manya-manyan littattafai. Kuma sharhin da in ka kwatanta shi da sharhin da su Ibnu Hajar suka yi, malaman Shafi'iyya da suka yi akan Sahihul Bukhari, sai ka ga akwai kusanci. Saboda me? Asalin iri ɗaya ne, maganar duk ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an girmama sahabbai, an girmama waɗannan bayin Allah tabi'ai da suka ruwaito daga sahabbai. Don haka haɗin kai da kullum ake zancen a haɗa kai, a haɗa kai, wallahi inda an so shi, kowa da ya so haɗin kan, ba ƙungiyarsa yake so ya ci gaba, a ci gaba, ya zauna a ci gaba da girmama shi ba, to an san inda haɗin kai yake. Ka aje ra'ayinka ka zo Ƙur'ani, ka aje ra'ayinka ka zo hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka aje ra'ayinka ka zo ka bi Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu da al-asharatul mubashirin bil janna da sauran malamai. Zaka ga cewa mun zo mun haɗa kanmu, alƙiblar mu iri ɗaya ne, fahimtar mu duk iri ɗaya ce. Za mu yi saɓani irin saɓanin da Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal suka yi a alwala da tsarki da sallah da sauransu. Amma usu da ka duk masu lalubo a haɗa kai, a haɗa kan musulmi yana nan. Haɗin kai yana nan, shine a zo a bi Ƙur'ani, ba abu wane ba ko abu wane ko abu ƙungiya wane, a'a, a bi Ƙur'ani, a bi hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi za a samu haɗin kai. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu haɗin kai. To kun ga wannan dai maganganun sun ƙaryata da'awar cewa bin hadisai ne ya kawo rarrabuwar kai. Kun gamsu? In Allah ya kai mu zaman mu na gaba, za mu ɗauko maganar da ya yi na kafa hujja da wancan hadisin ƙarya, cewa duk hadisi wai a riƙa auna shi, in ya daidai da Alƙur'ani sannan a aiki da shi, in bai daidai da Alƙur'ani ba, ba za a yi aiki da shi ba. Insha Allah a kansa za mu yi magana darasi mai zuwa bi idnillahi ta'ala. Allah ya samu dace, Allah kuma ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.